Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku saurari cikakkun labaran rana na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa wasu daga ciki wato ya naɗa wasu mutane a wasu daga cikin hukumomin ƙasar. Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta musanta batun cewa sama da mutane 10,000 ne suka mutu a hannunta. Babban bankin ƙasa na CBN ya bayyana cewa har kawo yanzu Najeriya na fama da matsalar tattalin arziki. Gwamnan jihar Rivers ya bayyana cewa gwamnatinsa na ƙoƙarin ganin ta farfaɗo da darajar ilimi a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallo tare da saurare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 5 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran ku kalla tare da sauraro, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi wasu sabbin naɗe-naɗe a wasu daga cikin hukumomin ƙasar. Bayo Onanuga, mai magana da yawun shugaban na musamman kan yaɗa labarai ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Sanarwar ta ce daga cikin waɗanda shugaban ya naɗa sun haɗa da shugaban jami'ar Al-Istiqama da ke jihar Kano, Farfesa Salisu Shehu a matsayin shugaban Majalisar Binciken Ilimi da Ci Gaba ta ƙasa. Sai Farfesa Abdullahi Yusuf Ribadu a matsayin sabon shugaban hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa NUC. Sannan Jabiru Salisu Abdullahi Tsauri a matsayin shugaban hukumar tallafawa ci gaban ƙasashen Afirka. Har ila yau shugaba Tinubu ya naɗa Yazid Shehu Umar Ɗanfulani a matsayin babban sakataren hukumar haƙar ma'adanai ta ƙasa. Daga baya kuma shugaban ya soke naɗin Yazid bisa cewa babu gurbi a hukumar, inda shugaban ya amince da sabunta naɗin Fatima Umar Shinkafi a matsayin shugabar hukumar asusun bunƙasa harkokin ma'adanai ta ƙasa a karo na biyu. A nan kuma gwamnan babban bankin ƙasa na CBN wato Olayemi Cardoso ya bayyana cewa har kawo yanzu ƙasar nan na fama da matsalar kuɗaɗe da kuma tattalin arziki. Cardoso ya bayyana hakan ne a yayin da yake jawabi a taron shekara-shekara na kwamitin ma'aikatan banki karo na 14 a birnin tarayya Abuja. Gwamnan bankin ya ce kwamitin ma'aikatan bankin na da matuƙar muhimmanci wajen tunkarar ƙalubale tare da daidaita tattalin arzikin ƙasa. Cardoso ya bayyana cewa ƙasar nan na fuskantar matsala akan yadda za ta magance talauci, hauhawar farashin kayayyaki, ƙarancin ababen more rayuwa, rashin tsaro, rashin aikin yi da dai sauran wasu abubuwa daban-daban. Sannan ya yi kira ga mambobin kwamitin ma'aikatan bankin da su ƙara tunani akan ƙalubalen da aka fuskanta a shekarar da ta gabata tare da samar da hanyar magancewa. A nasa jawabin mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin tattalin arziki, Tope Fasau ya nuna rashin jin daɗinsa akan yadda cire kuɗi a gurin masu wato ƙarin kuɗi a gurin masu sana'ar POS a ƙasar, inda ya kira ga babban bankin na CBN da sauran bankunan kasuwanci da su samar da wadatattun kuɗaɗe a na'urar cirar kuɗi ta ATM a bankunansu domin rage wa 'yan ƙasar wahalhalu. Taron, wanda ya kasance na kwanaki 3, ya samu halartar manyan masana masu ruwa da tsaki a harkokin banki da hada-hadar kuɗi ta Najeriya. Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta musanta zargin da ƙungiyar Amnesty International ta yi mata na cewa sama da mutane 10,000 ne suka rasa rayukansu a hannun rundunar tun bayan ɓarkewar rikicin Boko Haram a ƙasar nan.
Hedikwatar ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da Manjo Janar Edward Buba ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Sanarwar ta ƙara cewa ko kaɗan babu ƙanshin gaskiya a cikin zarge-zargen da ƙungiyar take yi wa rundunar. Buba ya ce a dukkan lokacin da suka kama wanda ake zargi, suna gudanar da bincike a kansa. Daga bisani kuma su miƙa shi ga hukumomin da ya dace don a sake gudanar da bincike kafin gurfanar da shi a gaban kotu. A cewar Buba, tuni suka miƙa saƙon gayyata ga ƙungiyar ta Amnesty zuwa hedikwatar domin tabbatar da zarge-zargen da suke yi wa rundunar. Hedikwatar na wannan kalami ne bayan da ƙungiyar Amnesty International ta yi na cewa sojoji na da hannu wajen mutuwar mutane da kuma cin zarafinsu, inda ƙungiyar ta ce tuni ta shigar da ƙara gaban kotun hukunta laifuffuka ta duniya ICC bisa zarge-zargen take haƙƙin ɗan adam da take yi wa jami'an soji a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna sauraron labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. To madalla, yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya tabbatar da cewa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen yin ayyukan da za su ci gaba da inganta rayuwar al'ummar jihar Rivers. Gwamnan ya bayyana hakan ne a gurin bikin buɗe makarantar sakandaren gwamnati ta mata wadda ya sabunta gininta a garin wato Ahoada a jiya Juma'a. Fubara ya ce ya sabunta ginin makarantar ne domin ganin ilimi ya ci gaba da inganta a faɗin jihar ta Rivers. Sannan ya kuma miƙa godiyarsa ga mutanen jihar bisa goyon bayan da suke ci gaba da bashi a koda yaushe. A yayin taron an kuma baiwa gwamnan sarautar Izeyawo Ugu na ƙasar Ifeye, wato sarkin nishaɗin ƙasar Ifeye. A nan kuwa, wasu bama-bamai sun sake fashewa a ƙauyen Ɗan Sadau da ke cikin ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Lamarin dai ya faru ne a jiya Juma'a a lokacin da ake shirin gudanar da sallar Juma'a a kan hanyar Ɗan Sadau da Malamawa da kuma titin Malele duk da ke yankin na Ɗan Sadau. Bayan tashin ɗaya daga cikin bam ɗin ya lalata wata mota mai ɗauke da kayan abinci da take kan hanyarta ta zuwa kasuwar mako-mako a garin na Ɗan Sadau. Amma dai ba a samu bayanin rasa rayuka ba ko kuma jikkata a yayin harin. Tashin wannan bama-bamai shine karo na uku da ya fashe a yankin na Ɗan Sadau a cikin jihar ta Zamfara cikin kwanakin nan, wanda hakan kuma ya ƙara ta'azzara matsalar rashin tsaro a jihar ta Zamfara. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Taya nake cewa mu wuni lafiya.